Yafqahu qawli. Inda na zauna nan kun ban ko mun waya inda na zauna. Bayan haka, yan uwa, ine mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace, wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 21 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shi ya daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tsaya a aya ta 257 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi a aya ta 258. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Idan ba a manta ba, Suratul Baqara sura ce wacce take shamila, tana kunshe da bayanai masu tarin yawa waɗanda ke da alaka da addinin Musulunci. Rukunnan Musulunci dukkaninsu an yi bayani gwargwadon iko a cikin Suratul Baqara, kamar yadda muka yi bayani baya. A daidai wannan gaba mun wuto faɗin Allah: Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min adh-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Anan Ubangiji ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka. Alam tara, shin baka gani ba ne ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A karan fari, kasancewar shi ake saukarwa da Alkur'ani a matakin farko. Mataki na biyu, kullu man yata'atta ilaihi alkitab, duk wanda zai iya yiwa ai magana da shi, shi ma da shi ake. Ta yiwu namiji ne, ta yiwu mace ce. Duk wanda zai ɗau Alkur'ani ya karanta tun daga zamanin manzon Allah har tashin kiyama, da shi ake. Alam tara, shin baka gani ba ne? Shine alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, dangane da wannan wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim dangane da ubangijinsa, an atahu Allahu mulka, a dalilin kadai dan Allah ya bashi mulki. Wannan shi ya kawo musu da jayayya. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi, ni Ubangiji na, inji Annabi Ibrahim, alladhi yuhyi wa yumit, shine wanda yake rayawa, wa yumit, shi ke karɓar rai, ma'ana shi ke kashewa kenan. Qala, sai shi wannan sarki ya ce ana uhyi wa umit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa, ma'ana ana uhyi, ni ma ina rayawa, yani uhyi man asha'u bi tarkihi, ina rayar da wanda na so ta hanyar koda mai laifi ne in ci a sake shi ya wuce, na raya shi kenan. Wa umit, sannan ina kashewa, in kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, nakan yi irin wannan nima. Ma'ana shi a fahimta shi abin da Annabi Ibrahim yake nufi kenan. Qala, Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq, yo aini Allah na shine wanda yake fito da rana kullun ta fito daga mafitarta, gabashin duniya. Fa'ati biha min al-maghribi, daga kai ka fito da ita daga mafaɗar rana.
Fabuhita alladhi kafara, anan ne kuma ƙaryar maƙaryaci ta ƙare, anan ne kuma aka tona masa asiri, ‘yan nuna ta nuna, aka gane ƙarya yake. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. A cikin Alƙur'ani, alam tara ila allazi harafi ɗaya ne. Alam tara ila allazina, kaga akwai allazina, akwai allazi. Allazi mufrad, allazina jam'i. Allazi ɗaya ne kawai a Ƙur'ani. Alam tara ila allazi shine kaɗai wannan. Amma alam tara ila allazina guda 13 ne a Ƙur'ani. Alam tara ila allazina ta farko mun faɗo ta a baya, karatun baya, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Sai akwai alam tara ila allazina utu guda uku. Allazina ne amma suna ɗauke da utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillah. Alam tara ila alladhina yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghuti. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu sabil. Sannan akwai saura, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna tusrafun, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab. Waɗannan su ne kenan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Wannan alladhi hajja Ibrahim fi rabbih ɗin nan, malamai sun ce sunan shi Namarud. Wasu na cewa Namarudu, wasu na cewa Namaruzu. Duk malamai sun kawo, ko da dalun ko da zalun, uktu zal, uktu dal kenan, Namarudu ko Namaruzu. Dan a tarihi ana cewa akwai mutane huɗu da Allah ya ba su dama sun mulki kusan kaso mai yawa na duniya, wasu suka ce ma duka duniyar. Biyu musulmai ne, Annabi Sulaiman alaihi salam da Annabi Khidr alaihi salam, bisa zancen da yake nuna cewa Khidr annabi ne. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Wannan dalilai ne da aka kafa hujja da su, kaman Muhammad Al-Aminu Shankiti a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan, cewa annabi ne wannan shi ma, wallahu ta'ala a'lam. Sai mutum bi da ba shi ba, Zuƙarnaini da Zuƙarnaini da Sulaiman. Sai waɗanda suke guda biyu ba musulmai ba, Bukta Nassar da kuma Namarud. Wannan wasu malamai suka ce ba zai yiwu ba. Aka ce me yasa ba zai yiwu? Suka ce ba zai yiwu mutum ɗaya mallaki duniya dukanta ba, ba zai yiwu ba. Amma dai malamai da dama suna kawowa, wallahu ta'ala alam. Lafazin hajja Ibrahim fi rabbihi ay nazarahu, yayi munazara da Annabi Ibrahim dangane da ubangijin shi. Anan in kun kalla kuna da tambaya, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbihi, dangane da ubangijinsa, shiwa mutum biyu aka ambata. Alam tara ila allazi ɗaya, hajja Ibrahim biyu, fi rabbihi, rabbu man? Rabbul lazi ko rabbu Ibrahim? Duka an fassara, kuma duka yana ɗaukan ma'anar. Ko da ya zamto ya yi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da ubangijinsa, ko kuma dangane da ubangijin Annabi Ibrahim. Amma sai dai dangane da ubangijin Annabi Ibrahim ya fi fitowa fili yanayin siyaƙin yadda ayat take. Hajja Ibrahim fi rabbihi. Ibrahim, wannan kujerar ba daɗi, ta yi baya da yawa. Eh, ta yi baya, ba daɗin jingina.
Da haka Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, mun sha biyawa cewa a Qur'ani Allah ya kama sunan shi so 69, so 69 a cikin Bakara kaɗai, wadda ita ce mafi girman suran da aka ambaci sunan shi da yawa. An kama sunan Annabi Ibrahim so 15, tun daga faɗin Allah da yake cewa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, har zuwa ayar da ke gaban wannan, wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta, 15. Sannan a ciki akwai aya ɗaya wadda aka kama suna Annabi Ibrahim a aya so uku, ita ce wannan: Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi iz qala Ibrahim qala Ibrahim, uku. To shi Annabi Ibrahim alaihi salam, a cikin duniyar nan da Allah ya halitta, tun Adamu na farko har mutum na ƙarshe da za a haife shi a filin alkiyama, ba a yi mutumin da Allah ya fi so ba bayan Annabi Muhammad sama da Annabi Ibrahim. Dan shi ne a Ƙur'ani Allah ya ce ƙararrawa takazallahu Ibrahima khalila. Duk wani wanda yake da'awar musulunci, being it Ahlus sunna, salafiyya, izala, ɗariƙa, Tijjaniya, Shi'a, ko ma mai mutum yake yi, dole wa ma kana minal mushriki. Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Da haka Annabi Ibrahim har sai da ta kai Ubangiji ya ce inna Ibrahim kana ummatan. Annabi Ibrahim shi fa al'umma ne, mu musulmi ne. Can wani waje Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Da haka Annabi Ibrahim yana da matsayi babba. Ubangiji ya ambace shi da ‘yan bato mai kyau a cikin Alkur'ani wurare da dama, kamar yadda muka faɗi, wallahu ta'ala.